Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na wannan makon, wato matasanmu a yau. Ya aka ji da yanayi na sanyi? A cikin shirinmu na makon za mu yi duba ne akan ƙwallon ƙafa, wato kallon ball. Kallon wasan ƙwallon ƙafa wato ball ya zama jiki a rayuwar matasanmu a wannan lokaci. Komi dare komai rana, ko ana ruwan sama, in dai za a yi wasan ƙwallon ƙafa, to zaka ga matasa daga lunguna da saƙo suna ta tururuwa zuwa kallon ta. Wanda hakan bai tsaya iya kan matasa maza ba, hatta 'yan matan wannan lokaci suna da ra'ayin wannan kallon ball. Duk da cewa ba kasafai matasan suke kallon ta ba, amma sun fi bibiyar labaranta a shafukan sada zumunta na gidajen jaridu. Ta dalilin hakan ne na zanta da wasu samari da 'yan mata akan sha'anin kallon ball. To masu sauraron mu, kamar yadda na ce muku za mu ji daga bakin wasu mutane domin mu ji meye ra'ayinsu akan ƙwallon ƙafa. Yanzu haka ga mu da mutane da dama domin binciken su akan wannan lamari. Ga wani bawan Allah na gani, shi ma daga ganinsa ya saba buga ƙwallon ƙafa, ko dan ba kama gare su ba. To ku biyo mu domin jin yacce za ta kaya. To bawan Allah, kamar yadda ka ji dai yadda muka tattauna akan wannan shiri namu na ƙwallon ƙafa da yadda take kaya akan wannan lamari, shin kai me zaka ce akan wannan lamari? Kana da sha'awar kallon ƙwallon ƙafa ko yaya? Sannan kuma tambaya ta biyu, bari in haɗe maka ita a guri ɗaya saboda bamu da cikakken lokaci. Misali a ce ka shirya tsaf za a buga wasan ƙwallon ƙafa da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai budurwarka ta kira ka a daidai lokacin ta ce tana son ganin ka. Shin zaka je kiran budurwarka ne ka yi missing ɗin wannan wasan duk da irin matuƙar muhimmancin da kuke bashi a matsayin ku na maza? Ko kuma zaka je ka amsa kiran budurwarka? Ko zaka tafi wannan ƙwallon ƙafan ne idan ka dawo kuma sai a san yadda za a yi da budurwar? To masu sauraron mu, sai mu saurara mu ji daga bakin wannan bawan Allah me zai ce bisa tambayoyin da muka masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Awal Abdullahi daga garin Marabadu. Domin son jin ra'ayina a game da lamari na ƙwallon ƙafa. Ita dai ƙwallon ƙafa wani abu ne gaskiya wanda yana sanya nishaɗi sosai fiye da yadda ba a tunani. Kuma sannan yakan kore dukkan wata damuwa, kuma yakan sa a cikin haka abokai idan an zo an haɗu ana zancen kaza, ana zancen kaza, a'a ai wane da aka zo kaza, wannan abun yana matuƙar ɗebe mana kewa sosai da sosai, muna jin daɗi. Kuma sannan wajen zai hana mu da barin yin munafurcin wani ko gulmar wani, wane ya wuce mun yi zancen shi, a ƙwara a ce zancen bal muke yi ba mu yi zancen wani ba. Kuma sannan a ce wai budurwata ta kira ni kamar ƙarfe 8 tana son ganina, gashi za a buga wasa mai zafi. To fa wannan gagarumar tambaya ce, amma ni dai a nawa ra'ayin ba wai don kada budurwata ta ce ban bata muhimmanci ba ne. Gaskiya zan ɗauki ƙafata tsaf na je har inda gidan kallon bal yake na kalla. Ita kuma budurwata zan ji da ita a waya. Ba wai na ce ƙwallon ƙafa ya fi budurwata muhimmanci ba ne. A'a, hakan saboda gaskiya idan na bar wannan kallon bal akwai wani farin ciki wanda zan yi missing ɗinsa ko kuma wani abu wanda zai ƙayatar da ni akan bal ɗin. Za ta iya ita idan na je gunta ma a ranar saɓani za mu samu.
Eh to, kallon bal yana cikin abu ɗayan da nake so a duniya. Yanzu ma da kake gani, ni 'yar Chelsea ce, ina son Chelsea. Ba zan iya hana saurayina zuwa kallon bal ba, saboda in dai zai je ya kalla bal ya ji daɗi, ni ma dai zan ji daɗi saboda duk abin da yake so, ni ma ina son. Farin cikin shi shine nawa.
Ra'ayin wasu matasa kenan kuka ji akan fannin kallon ƙwallon ƙafa. Ni ce taku Zinasa daga Fitila RTV, tashar haska al'umma.